Da irin makaman da suke flying a cikin Afirka ba, har da Najeriya, da ya nuna rashin jin daɗinsa da damuwarsa lokacin da aka hambarar da gwamnatin Muammar Gaddafi. Ai ka san Libya a lokacin, duk ƙasar da take cikin Afirka, bari in yi maka ta mai hankali, babu wata ƙasa a cikin Afirka da ta tara ɗimbin makamai masu haɗarin gaske irin na Libya ba.
Saboda alaƙar shi da wasu daga cikin ƙasashe,
Saboda alaƙar musamman Rasha. Kuma ka san shi a lokacin da ya samu wannan dama, ya yi juyin juya hali a shekara ta 1969, lokacin da ya hambarar da daular Sarki Idris, wadda ake kira Sanusiya Dynasty. Da ya yi haka ɗin, wancan sarkin ya yi biyayya ga ƙasashen yammacin duniya, ya yadda sun taka bayan shi domin biyan bukatarsa a Libya, kamar yadda Sarki Shah Reza Pahlavi na Iran ya kwanta aka taka bayansa domin a mallaki dukiyar Iraniya. To kaga a wannan lokacin, Kamalu, Gaddafi yana ɗan shekara 27 ya jagoranci wannan juyin juya halin da ya kakkaɓe daular Sarki Idris. Kuma a wannan lokaci sai ya dubi duniya tana cikin wani matsayi na yaƙin cacar baka tsakanin manyan giwayen duniya ta fuskar siyasar duniya, wato ita ce rusasshen tarayyar Soviet Union da America. Sai ya zaɓa ya ce bango biyu a duniya su suke da ikon faɗa aji, bari in jingina da bangon gabas domin in tsira daga barazana da cin zarafin bangon yamma. Shine ya jingina da rusasshen tarayyar Soviet domin ya kare kansa daga cin mutuncin America da sauran ƙasashen yammacin duniya. Su kuma saboda tsananin gabar nuna gogayya da rashin amincewa tsakaninsu, Rasha ta nemi Gaddafi ta ce, "Kawo mana silisin ƙididdigar duk wani irin nau'in makami da kake buƙata, Rasha za ta baka shi."
Kuma ta bashi.
Kuma Rasha ta ba da shi. Kuma tun a lokacin shekara ta 1969 ɗin, a lokacin farkon juyin juya halin da shi Gaddafin ya jagoranta yana jaririnsa, sai da aka tarawa Libya makami da suka fi kimanin darajar kuɗi dala Amurka na gugar dala ta dala biliyan 30. Kai tunanin dala biliyan 30 a shekara ta a wancan lokacin, ka kwatanta kuma darajar dala da yadda dala take, ba ma tashin goron zabi take ba, tashin kumbo Apollo 11 take a cikin sama. To waɗannan abubuwan ai su suka assasa da aka samu proliferation na arms da makaman suka yaɗu a cikin Afirka, kamar yadda Buhari ya ji tsoro. Ai suna ɗaya daga cikin ire-iren makaman da suka yaɗu a guraren 'yan ta'adda, kamar yadda shi ma tsohon shugaban ya claiming hakan ne. To kaga duk irin waɗannan matsalolin su ya kamata Amurka ta kalla ta yi nazari. Kuma duk wani ƙarfin makami da kake tunani wasu ƙasashe suna yaƙa junansu da su, duk wasu intelligence outfits ɗinsu, kafofin leƙen asirin ƙasa wanda suke tattara musu bayanan sirri, sun san irin nau'in makamin da ƙasa ta mallaka, sun san irin nau'in da ƙarfin tattalin arzikin da ƙasa ta mallaka, wanda ma har suke gwada biyayya shugabanni da irin halayyarsu da alaƙarsu da gwamnatocinsu.
Baba, idan muka kalli wannan tattaunawa da aka yi ta kusan minti 30, na san akwai abubuwa, misali kamar wannan abin da ka fitowa da masu sauraro a irin wannan lokaci. Idan muka tattara gabaɗi tattaunawar da suka yi, me Amurka, tunda ba za a ce shugaba Biden ba, me Amurka a daidai wannan lokaci da ake shirin gudanar da zaɓe a Amurka, me take so ta cimma daga wurin Najeriya? Ga wancan zama da aka yi na taron BRICS, Najeriya ta je, ga kuma ana dab da gudanar da zaɓe.
Abinda take so ta cimma burinta a nan ai national policy ne, tsari ne na ƙasa, kuma shi yake haifar da external policy da kuma tsari wanda yake a wajen gida, kuma suna da auratayya a tsakani wajen cimma bukatun juna in ka kalli abin ta fuskar diplomasiya. Wato in ka duba a nan gurin shine ai ita tana roman baka ne domin ta nuna wa Najeriya a cikin Afirka a matsayinta na giwa, babu giwar da tafi ta gudun gaske.
Kuma har yanzu giwa ce Najeriya?
A tuni ana ɗauke wuta, 'yan Najeriya na ihu suna NEPA, ka iya cewa giwa ko dai da masa takarda ce.
Lallai dai kai.
To in ka duba a nan za ka ga cewa hikimar da Amurka take so ta yi a nan shine ta karkata tunanin Najeriya da gwamnatin Najeriya cewa ta kalli wani, kar ta kalli wani ta ƙasa a duniya ko wani ɓangare a duniya da ya wuce bangon yamma a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Saboda Amerika ƙoƙarin da take bata so ta losing ɗin economic interest ɗinta, saboda sun kwana da sanin cewa a cikin Afirka, a duk Afirka, Najeriya tana ɗaya daga cikin potential economic country wanda ake gani muna da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, yayin da BRICS suke ƙoƙarin, ai ka san BRICS da suka fito da kudiri bayan sun gama ƙarshen zaman su a Rasha, sai suka ce akwai potential countries.
Waɗanda muke ganin cewa in tafiya ta yi tafiya, haƙarmu za ta iya cimma ruwa domin za su iya dawowa cikin BRICS. Amma a rashin fahimta, kasan ita fahimta fahimta ce, sai waɗansu suka yi ta yama didi wai Najeriya ta sanya hannu a kan Babu wannan kwata-kwata, baya ciki.
Ta sanya hannu a kan
A su 'yan BRICS ɗin ne suka fara riga malam masallaci. Ai psychological war wani yaƙi ne na kisan mummake su ma daga ɓangaren BRICS ɗin, domin su nuna wa duniya cewa a tsarin shirin da suka ɗauko, ƙasashe nawa suka halarci taron BRICS?
Ai na ganin kana magana kusan ƙasashe sun kai guda 20 da wani abu kamar yadda ake
Kusan kimanin 30 ba kaɗan. To ai kaga dama ita BRICS ɗin nan ba sauri suke ba, a hankali a hankali suke gaining ground, suke tasiri, kuma suke shimfiɗa wata hanya wadda za a taka a tawa ta yasu rakiya
domin su cimma Daidai lokacin da ita ma Amurka take ta ƙoƙari domin ta cimma ta
domin su cimma burinsu. To ita kuma America, ai kaga daga lokacin da zaka san cewa akwai irin wannan takun sakar, tun daga lokacin da Putin ya kira taron Russia Africa Summit, wanda aka zauna a fadar mulki ta Kremlin domin sanin makamar hanyar da za a bullo da wani tsari ko dabara da za a kulla alaƙar diflomasiyyar tattalin arzikin ƙasa tsakanin waɗansu ƙasashe na Afirka da Rasha.
Ba shi, bari mu je ga sashen Mun dawo sai mu dora.
Akwai talla.
Jama'a na gari, mu saurara, yau an fara shirin mu tattauna a Arewa Rediyo. Gashi yau ta fara shirin mu tattauna.
Mita 93.1.
To sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na karɓin tallace-tallace, inda muke kasancewa a cikin shirin mu tattauna tare da Bashi Bash Babash.
To wannan wannan taro wanda Putin ya kira ya tada hantar Amurka, saboda ba daidai da yin shi ba Biden ya kira similar summit, taro makamancin wannan, saboda America ta kunda sani, kamar yadda wani masanin tattalin arzikin ƙasa da ke jami'ar ga Chicago yake cewa babu abin da yake kada cikin 'yan jari hujja a duniya irin gasa da gogayya gudun ya da kanin wani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa.
sashen mu na karɓin talla kana magana da
Hobsbawm Mix na jami'ar Chicago ya wannan magana. To kaga idan ka tsaya ka duba duk wata dabara da Amurka za ta yi ta tabbatar da loyalty din Najeriya da cewa ba za ta canja iyayen gida ba, kada ta karkata ta koma ɗaya bangon na BRICS, dabara ce wadda Biden ya amfani da harshen diplomasiya da yawon American government. Ai gudun a to ai daga inda Najeriya ta ji an ce yau a cikin ƙasashe Afirka za a yi duk mai yiwuwa a gani, kwana nawa ya rage wa Biden ɗin, inda zaka san cewa tsohuwar kura mai iya cin kashi take so ta yaudare Najeriya. Yanzu muka gama lissafin zaɓen America is around the corner.
Shi kan shi Gambriyan ɗin ai ba wannan lokacin ba, wai jiya ko shekaran jiya ko shekaran jiya aka sake shi ba.
Ba jiya ko Kwarai da gaske. To saboda haka idan ka tsaya ka duba objective ɗin America a nan guda ɗaya ce: kada manya-manyan ƙawayenta a cikin Afirka su guje mata, Su koma ɓangaren BRICS.
su koma ɓangaren BRICS.
Duk magana ce, saboda idan Najeriya da ire-iren su South Africa da sauransu, wanda
South Africa da ma ai tana ɗaya daga cikin na gaba gaba.
ita ce S Na gaba gaba. To ai in ana samun sirarewar ire-iren irin waɗannan ɗin daga cikin tafiya, alliance na ƙawancen BRICS ɗin zai zama mai ƙarfi yadda zai fi ƙarfin wannan ƙawancen, saboda ƙasashen yammacin duniya sun daɗe suna mana illa. Kwan a labarin da Arewa Rediyo ta karanta yau da safe, naji a inda wai Asusun Duniya yake jaddada cewa yana nan akan bakansa a shirin shawarwari Da ba da shawarwari.
na ba da shawarwari a kan cire tallafin man fetur ba.
A cire tallafin man fetur da maganar naira, wanda ko Professor Tahir ga kamar ajiye da na samu labari ya gabatar da makalar da yake jan kunnen mahukuntan Najeriya cewa su guji yadda da irin shawarwari na irin su Asusun Duniya. To kaga illar da Asusun Duniya ya yi wa duniya kenan. Kuma na faɗa a cikin wannan shirin, ya fi so shurin masaki a bisa ga doron alƙalma da ijma'in manya-manyan masana tattalin arzikin ƙasa na duniya da kullum nakan kafa hujja da su. Asusun Duniya na, idan ka riga ka duba, kamar yadda suka sha faɗi, wani conduit ne na exploitation, wani irin makwarari ne, wani indarara ne na yadda za a matse arzikin waɗansu ƙasashe domin biyan buƙatar arzikin manyan ƙasashe da har yanzu da duk waye da suka yi da ƙarfin tattalin arzikin da suka yi ba su gaji da cin ƙashin ba.
Matsar gyaɗa kawai suke wa mutane.
Matsar gyaɗa Ƙwarai, exactly, matsar gyaɗa. Kuma in ka riga ka duba za ka ga.
Ai wannan wata hanya ce ta dabara su can a policy ɗinsu, a manufofinsu na riƙe kafafu da sasasari a waɗansu ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ba a Afirka ba, a duk wata nahiya ta duniya. In ka duba Najeriya, arziki irin na mai da Allah ya bata, shugabanni na baya sun yi rigingimu da ƙasashe na duniya akan mai, Najeriya tana ciki. Ko ita Amerika din, a lokacin Nixon da Ford, an ga irin rigimar da ta da gwamnatocin Najeriya, an ga irin takun sakan da aka yi sanda su irin su Dr. Henry Kissinger suka shiga ɗaukar takobin yaƙi da garkuwa domin yaƙa gwamnatin Najeriya saboda kan national policy ɗinta na mai da kamfanonin mai mallaki 'yan ƙasa.
Watakila idan aka tabbatar da BRICS din, za ta kasance kenan watakila dala ta samu matsala fiye da yadda ake tsammani. Kuma idan dalar nan ta samu matsala, tattalin arzikin ƙasar Amurka shi kuma ya shiga cikin wani
Kwarai da gaske. Kuma ya zo daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar China yake rising yadda ka san hurricane, mahaukaciyar guguwa. Saboda in ka duba kana ganin yanzu fa a next to the next, daga ni sai kwanan kuma in wuce wanan, China ke in America ta ɗauke sawunta a fannin economic sphere, ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, China ita ce take ɗauke.
China take takawa.
Wannan yana ɗaya daga cikin dabarar da mahukuntan China suke yi na kaucewa external interventions, na motsa na saka baki da suke akan rikice-rikicen da in sun shiga sun kai iya wuya, to sai tattalin arzikin ƙasa sai ya ji jiki. Saboda in za su ba da taimakon arms na makamai, in za su ba da taimakon kuɗi, a duk a cikin baitul malin ƙasa za su ɗauko. A yayin da suke ƙoƙarin tafiyar gudun wuce Amurka ɗin, in suka shiga external interventions na tsoma baki a wasu ƙasashe da taimakon ƙasashe da yaƙi ta taimaka musu da makamai da kuɗaɗe, to an janye hankalinsa daga ƙoƙarin wuce wadda ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, wadda ita kuma Amerika ta zama very busy
a irin waɗannan
a irin waɗannan abubuwan, waɗanda kuma suna ɗaya daga cikin batutuwan da in mun shiga zaɓen Amerika za su yi.
Watakila daidai lokacin da za mu shiga zaɓen Amurka, ɗaya daga cikin abubuwan da watakila za a kalla. Babash, ana magana cewa a duniya akwai ƙasashe 195. Ka iya cewa wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta san sa a hukumance, kamar inda Majalisar Ɗinkin Duniya take faɗa, ƙasashe 193, banda in kai magana akan Vatican, fada Papa Roma, sai kuma Palestine har yanzu da bata shiga cikin kundi na ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba, duk da mu muna ɗaukan ta a matsayin ƙasa. Ƙasashe da dama na duniya suna ɗaukan Palestine a matsayin ƙasa. Babash, waɗannan abubuwan da suke faruwa, zaka dinga mamaki kamar yadda mutane suka damu da abin da yake faruwa a ƙasar ta Amurka, musamman ire-iren abubuwa kamar irin waɗannan zaɓuka. Idan ka kalla a duniyar gaba ɗaya ka tattaro, zaka iya cewa ta kowanne yanki akwai wuraren da ake samun rashin jituwa ta zamantakewa, watakila yaƙi ko kuma wani abu makamancin haka. Idan muka fara daga nan Najeriya, ka san ko a shekaran jiya nan akwai rahotanni da suka fito ana magana cewa ɗaya daga cikin sansani na horar da dakarun soji a jihar Neja, ana magana cewa 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda sun ƙwace wannan sansani da ke jihar Neja, kamar yadda ita majalisar dokoki ta jihar Neja ta faɗa. Duk da sojin Najeriya sun fito sun musanta wannan, amma wani bincike ko BBC da naga wani bincike da ta yi ta tabbatar da hakan saboda bibiya da aka yi. Yanzu Neja tana cikin irin wannan hali. Muna matsala ta 'yan bindiga a sassa daban-daban na ƙasar nan. Idan ka kalle yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, akwai matsala ta waɗanda suke so 'yan aware.
IPOB.
Eh, 'yan aware. Idan ka kalli arewacin Najeriya, akwai ɓangarori 'yan ta'adda kala-kala masu karɓar kuɗin fansa. Akwai magana akan Boko Haram a Najeriya ke. Idan ka matsa nan Nijar, za ka samu suna da tasu rigimar irin ta Abzinawa da sauransu. Idan ka je Mali haka, in ka je Burkina Faso haka, in ka je Afirka ta Tsakiya, wannan abin suke fama da shi. Idan ka tafi yankin Sudan ta Arewa da Sudan ta Kudu, matsalar da suke ciki yaƙi yaƙi ci yaƙi cin yawa, irin su Yaman, irin su Gaza yanzu yankin Falasɗinawa, irin Rasha da Ukraine, irin su Myanmar. In kana lissafo kusan duk duniya inda ake yaƙe-yaƙe ga su nan bila adadin. Kuma idan ka zagaya ka zagayo, sai ka ga ana nuna wa waɗannan manyan ƙasashe irin su Amurka, irin su Faransa, ana nuna musu yatsa akan su ne suka yi katutu akan abin da ake ganin cewa shi yake tada ire-iren waɗannan abubuwan. Kuma mutanen duniya yanzu gaba ɗaya sun damu akan abin da yake faruwa kuma a Amurka.
To ai ita America, ai ka san ita kaman gwal take. Saboda Duk duniya babu wata kujerar mulki da ta kai ta ƙarfi, citadel na power dai, wanda shugabanni suke zauna a madafin iko, babu kujerar da ta kai girman ta White House a duk wani shugabanci a
Duniya ce ta bata haka, ko kuma ita kanta Amurkan ne ta ba kanta haka?
Wato duniya ce ta yadda cewa America ta kai karanta, ya kai tsaikon da za ta yi assuming status na girma a irin wannan, saboda komai da ruwanki. Shi yasa suke ce mata world policeman ɗin, 'yan
sandan duniya.
An kuma yadda din saboda in ka duba, in kana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, a yana ɗaya daga cikin abin da yake ba ƙasa girma tafi kowace ƙasa ƙarfi, kamar yadda Paul Kennedy ya faɗa. Ga kuma ƙarfin sojan, ga ƙarfin makaman, ga dukiya. Har gobe, har yanzu da nake magana, ba san goban ba sai Allah. Babu wata ƙasa wadda tafi Amurka ƙarfin tattalin arzikin ƙasa duk wannan ihun da ake. Kuma duniya ta yadda idan ka dubi irin sarakunan yanka, ba wai ana nufin masu rawani ba ko ka ɗauka an ce sarkin yanka, a waɗanda suka samu damar iko a wajen riƙe maƙogaran al'ummarsu, Amerika ta taka rawa. Shi yasa a Roger Hilsman a littafinsa To Move a Nation yake cewa a duk wata balahira da ake aikatawa a duniya ta kulle-kulle, ta kada husuma da fitinu a kowace irin nahiya, kama ga Latin America, kama ga Middle East ɗin, kama ga Africa ɗin, kama ga duk wani yanki da wani continent da yake duniya, ya ce America ta fi ba da gudunmawa. Hilsman ma ya ce a ƙididdigar da ya bincike, kashi 85 na kulle-kullen duniya. Wannan kuma abin ya yi shi ne ma tun lokacin da ana tsananin yaƙin cacar baka da Rasha da Amurka ya fito da ƙididdigar bayan zuba, dan shi Roger Hilsman ɗin ma ya mutu. Amma daga lokacin da ya riƙa fitar da ƙididdigar nan, Amerika ce akan gaba. Kuma har yau duk wani think tank da yake bincike, in ka ɗauka irin su Brookings, in ka ɗauka irin su Heritage Foundation na America, in ka ɗauka su American Enterprise Institute, in ka ɗauki irin su Woodrow Wilson Foundation, in ka ɗauki irin su Carnegie Endowment for International Peace, da duk wani think tank ko su British Chatham House na da kake gani, babu wata ƙididdiga da aka fito da shi da har yanzu aka tserewa Amurka a wajen ba da gudunmawar haddasa fitinan da suke faruwa a duniya. Shi yasa duk wata ƙasa a duniya, me yasa idan zaɓen Amurka ya zo duniya take tsayawa a stand still, a tsaya cak? Saboda giwa za ta yi zaɓe, saboda citadel na kutun gwila zai yi zaɓe. Kuma su sun yadda a lokacin da suke faɗaɗa komarsu. Wani yaro jiya yana tambaya ta, wani lauya ne kuma yaro ne, yana tambaya ta cewa ga ba shi ci a tunaninka a shugabannin Amerika wane ne ya fito da Amurka kimar da ta samu ɗaukaka a duniya? Ya ce shi ya yi iya ɗan ƙaramin bincikensa ya gane Harry S. Truman ne. Ya ce yes, gaskiya Truman, don a lokacinsa ne aka gwada wannan makamin da aka yi nuclear test ɗin wanda Robert Oppenheimer ya yi a ƙarƙashin Manhattan Project ɗin da aka ƙirƙiri nuclear bomb. Na ce ya ƙwarai da gaske. Na ce kuma shi ya amfani da atomic bomb a Hiroshima da Nagasaki, kuma shi ya fito kururi ya nuna graphic evidence da hujjar cewa America ta fi ƙarfin kowa, don ita ta fara gwada makami, gwaji na farko a hukumance, makamin ƙare dangi a shekara ta 1945. Na ce amma kar ka manta, duk wani shugaban da ya mulki America tun daga Washington a shekara ta 1785 har zuwa kan Joe Biden ɗin nan da kake magana, kowane ba America, kowane shugaba akwai irin roadmap da sabon tsarin da ya ɗauko don ciyar da Amurka ta samu biyan buƙatar ta a manufofinta na ƙasashen waje. Na ce kar ka manta Reagan lokacin da yana gwamnati, shi yi ƙoƙarin da a lokacinsa ne aka ɗora ɗan bar da aka yi juyin juya halin da duk sai da ya tafi da Eastern Europe baki da bayan fa Soviet Union. Ka san da rusasshiyar tarayyar Soviet ta karya ƙarƙashin Mikhail Gorbachev, duk da yadda suka ce masa Mikhaila, amma harshen Rasha Mikhail ne. A lokacin da Gorbachev ɗin, Eastern Europe ɗin nan akwai Eastern European satellites waɗanda suke tsari irin na gurguzu kuma suke da biyar alaƙar diplomasiya ga fadar mulki ta Kremlin a lokacin gwamnatocin da suka gabata tun lokacin Lenin. Idan ka ɗauka za ka ga cewa a wannan lokacin sai da Romania ta kwanta dama, sai da Poland ta kwanta dama, sai da Hungary ta kwanta dama, sai da Czechoslovakia ta rabu gida biyu bayan sun kwanta dama, sai da Romania ta kwanta dama, sai da East Germany ta kwanta dama, Jamus ta gabas.
Kuma duk a ƙarƙashin propaganda da Ronald Reagan ya amfani da hukumomin leƙen asirin ƙasa na CIA, sai da ya tabbatar da cewa moles ɗin America waɗanda aka yi planting ɗinsa a Europe, bayanan sirri sun tabbata, duk wani yanki da ka sani, da su Hungary ɗin nan, da su Czechoslovakia, da su Romania ɗin, da Hungary, da Poland, da wane ne, da East Germany ɗin, sai da America ta yi planting ɗin spies, waɗannan 'yan leƙen asirin da suka riƙa wa CIA aiki, kuma suka yi penetrating ɗin intelligence agencies na waɗannan Eastern European satellites, har da Rasha ɗin da KGB ɗin.
Watakila naku ne, amma an ɗauke shi aiki kamar yadda muka taɓa
Eh, ƙwarai da gaske, wanda muka taɓa tattauna, double agents kenan. Zaka ga mutum yana aiki da KGB, kuma zaka ga yana passing ɗin the same information zuwa CIA. Zaka samu irin su Aldrich Ames, wanda aka taɓa ɗaure shi a Amurka, ba America ne, yana aiki da CIA, yana passing ɗin the same information zuwa KGB. Haka fa suka dinka irin wannan lokacin Cold War ɗin nan, lokacin yaƙin cacar baka da aka. To idan ka duba sai ka ga Amurka ita ce abin kallo, saboda duk wata ƙasa galibi a duniya suka kalli menene manufofin Amurka, a inda manufofin suke tasiri akan manufofinsu da tsare-tsarensu da suke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, da suke da alaƙa da kuma manufofinsu na mulki. Ga zaɓen ya matsu, kuma duniya Amurka ɗin take kallo, kuma ita kanta a lokacin da aka ce zaɓen nan ya matso, duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan takara, duk wani shugaba da ludayinsa yake kan dawo, wanda yake shine yake da mulki a hannu, wanda ake kira incumbent president, babban damuwarsa shine menene makomar yadda shugabancin zai kasance. Kuma inda shi zaɓen Amerika ya fi kowane zaɓe, idan ka duba daga lokacin da aka faru, yanzu ba zaɓen ya yi nisa fa da fara. A yanzu magana da nake gaya maka, ƙididdigar da ta nuna waɗanda suka yi zaɓe, Americans in diaspora,
wanda suke wasu ƙasashe.
Wasu ƙasashe, yanzu ya kai kimanin ƙuri'un da aka yi ta kusan miliyan 28.
Waɗanda ake turawa ta gidan waya da sauransu.
Eh, ƙwarai da gaske. To kuma idan ka duba zaka ga damuwar da jam'iyyun suke da kuma kowace jam'iyyar da take ƙoƙarin ta retaining ɗin power. Yanzu idan ka duba desperation da zaƙuwa da jam'iyyar Democrat a ƙarƙashin shugabancin su Biden ɗin da Kamala Harris, da ƙoƙarin da suke su karɓi mulki, su ci gaba da mulkin su, su retaining ɗin power, ba don neman duniya ba. Wannan ina underlining ɗin wannan ne don mutane su gane cewa zaƙuwarsu ba zaƙuwa ba ce irin tamu, ba zaƙuwa ba ce saboda ka riƙe duniyar da take hannunka. A'a, zaƙuwa ce ta me za su yi wa Amurka ta ci gaba da tattake ƙasashe a duniya, saboda duk wannan zaluncin da Amerika take, kamar yadda Roger Hilsman ya faɗa, ya ce ba don kowa take yi ba, domin walwala Amerika take, ba don shi shugaba yana yi ba ne, domin family members.
Don wani abu da zai samu
don wani abu da zai samu. Babu wannan. Ya ce sun yadda su zalunci ƙasashe a duniya, sun daɗe suna yi daga lokacin da suka yi ƙarfi.
Domin Amurkan ta yi shura, kuma Amurkawa.
Amurkan Domin Amerika su shura, sabanin ba mu yadda muke tafiya da siyasar mu ba. To in ka duba ire-iren irin waɗannan tsarurruka da ake, zaka ga ko su jam'iyya, shi yasa ita siyasar, kamar yadda muke faɗa a shirin mu na jiya, wata irin buɗaɗɗiyar demokradiyya ce. Duk wani ɗan takara da ka sani yanzu a cikin tafiyar tseren neman mulkin fadar White House tsakanin jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat, tsakanin Kamala Harris da shi Donald Trump ɗin, kowa yana yi ne saboda dukkan su gabaki ɗaya America First. Ba wanda yake kallon wata ƙasa a duniya. Duk irin jerin manufofin kulla alaƙarsu da ƙasashe ta fuskar diflomasiya, ba ƙasashen suke kallo ba, me ƙasashen za su yi musu. Kullum abin da ko ƙasa kaji suna koɗa, suna cewa ai wannan ƙasar abokiyar tafiya ce, a wannan ƙasar abokiya ce wadda in an tafi da ita za a iya matsai jinin kamar matsan man da kace gyaɗa a matsa manta. To haka ne, ba interest ɗin ƙasar suke kallo, interest ɗin America suke kallo.
nasu suke
Dan in baka da amfani, in tafiya ta tafiya, ba za su yi dogo tafiya da kai ba. In sun ga inda ya kamata su dakata, su taka maka burke, su ce ai tafiya ba kai, a mai gurbin ka da wanda zai iya irin tafiyar da suke so. To abin da suke yi kenan. Wannan abu ne
In dai babu abin lasa, to ba ruwansu da ƙasa.
Ai su kaska ce ita mai jini take raba. Kai ka taba ganin kaska ta raba wanda yake yunwa ta riga ta cinye shi, babu abin da za ta kwakwala a jikinsa? Babu wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yanzu zaɓen Amurka yanzu, idan ka duba irin yanda kafofin yada labarai da suke ta tattara ƙuri'u na neman ra'ayi da ake kira opinion polls, kullum ina duba irin abin da su Gallup suke da su Washington Post Da irin su NBC da CBS da CNN da ABC da irin manyan jaridan Amurka da suke. Ai kaga opinion polls ɗin yana nan yana tafiya har ya zuwa safiyar nan da asubahi, kamar misalin ƙarfe 4 na duba, na ga irin abubuwan da suke da Eh, ana nan.
Ana tare. Ana tare.
Eh, neck and neck.
Da gab haka suke tafiya.
Amma kuma duk a cikinsu babu wanda yake ɗaukar abin da wasa, saboda ya san ta'ada, ya san ɗabi'a, ya san tsari, ya san abin da yake zuwa ya so, ya san abin da yake ƙasa na su wane ne political kingmakers a America. Yahudawa ne. Wannan Jewish lobby ɗin da nake faɗa, ɗaliban ilimi ya kamata a ce ka gan shi, shi ma ya mahaukaci daga ta muna magana gashi a Donald Trump.
Donald Trump ba sosai kuwa.
To in ka duba za ka ga wasu abubuwa ne wanda yake su Amerikawa abin da suke kallo ba wai wanda yake da farin jinin jama'a ba across 50 American states ba ne, jihohin America guda 50. A wanda yake da clout, yake da kima a irin fahimtar su fa nake so ne. Dan in ka ɗauko kimarsa a duniya da yadda suke tafiyar da ƙasashe a duniya, ina kima take in banda zalunci? Amma kima a irin nasu terms ɗin, yadda suke kallon ƙimar, wane ne zai iya zarga igiya ya ja America ya kai ta tudun mun tsira, abin da suke kira promised land?
Na'am, to masu sauraro, a daidai wannan lokaci zamu da ita wani shirin na mu tattauna. A madadin Bashi an Bashi kamar da Muhammad da ke cewa sai Allah ya kai mu ranar Litinin ɗin, inda za a ji mu a wani sabon shirin na.